Ke ci gaba da kawo muku muhawara kan bambance-bambancen addini da ake samu tsakanin Kiristoci da Musulmi a Najeriya, musamman yanzu da aka tasar harkokin zaɓe har ma da ƙidayar jama'a da za a yi a shekara mai zuwa in Allah ya kai mu. Ɗaya daga cikin abubuwan da ake ta tambaya, shin ya kamata a laifin wasu 'yan kalilan ya shafi ɗaukacin dukkan jinsin mutane masu bin addini ɗaya ko masu kabila ɗaya? Sannan kuma meye tasirin matsayin da su manyan Kiristocin arewacin Najeriya su Babachir da Yakubu Dogara suka ɗauka?
Sunana Pastor Yohana YG Buru, shugaban farfadar zaman lafiya da sasantawa tsakanin mabambanta addinai a nan Najeriya. Duk abin da aka yi ba a bi ka'ida ba, ba a bi koison addini ba, to mutum na ta kansa ne, ba ta addini ba ne. Amma sai a rabe da guzuma ana harbin karsana, sai a alakanta mutum da addini. In yau Krista ya yi abu da ba daidai ma, ya ce wani mutum ya yi haka, sai ce ai Krista ya yi. In wani abu ya faru yau musulmi ne ya yi abin, sai a ce ai musulmi ne suka yi. Alakanta wannan laifin da addini ko kuwa mabiyan addinin, wannan ba daidai ba kuma ba adalci ba ne. Babu addini da ya koyar da fada ko a kashe mutum babu gaire babu dalili.
Jama'a, salamu alaikum, ni ne Pastor Aminci Habu daga kudancin Kaduna. Akwai wani makwabcin yana sayar da burkutu. Giya kenan. A gidan shi da sassafe sai ga gobara ta tashi. Fulanin da suke zama makwabta da mu su riga sun shirya nonon da za a je a sayar. Gidan kuma ga burkutu. Kuma a kauyen a gidan mu, tsakanin in gidan da inda za a je a diba ruwa ya kai kamar kilomita 2. Sai aka gan su fulanin nan suka kwashe nonon nan da za a je a sayar. Masu burkutu sun kwashi burkutu nan aka hada an ja kashe wuta. Wannan babban darasi ne, ya nuna cewa duk abin da za mu yi mu kashe wutar rayuwa duka mu shi. Kagan ga nono na Fulani, ga burkutu, duka an hada an kashe wuta da shi. Wannan wani darasi ne. Ina kira da musulmi da Krista gabaki ɗaya mu da hankula mu wuri ɗaya.
Ba tare da bata lokaci, ga ci gaban hirar da ko muhawarar da muka shirya tsakanin Sheikh Bashir Adamu Aliyu mai wakiltar Musulmi da kuma Evangelist Musa Misal mai wakiltar Kiristoci a Najeriya. Malamai, mu je.
Ni abin da nake cewa shine an yi daidai ko ai kuskure ba shi ya kamata mu tattauna, malamai ne, addini muke magana. Abin da ya kamata a kalla shine me laifin sauran musulmi za a ɗora laifin a kansu. A ce yanzu laifin musulmi ne, har ka bugawa a jarida ana cewa is the shortest distance between Nigeria and Islamic Caliphate. Kaga an koma an maida abin wani abu. Lokacin da wani zai ce ma shi saboda wannan ma zai fasa zaɓen Tinubu, yana da ra'ayinsa saboda kaza da kaza da sauransu. Yanzu kuma ya zo ce maka yanzu mu in dai kiristanci za a yi, ma'ana tun da an yi wannan abun to shikenan yanzu duk kirista yayi kaza.
Haka.
Sai za an maida abun yanzu magana ce ta addini. To kaga kowa sai ajiye ra'ayin sai kuma ya magana addini. Shine ko abin da nake faɗa. Cewa mu malamai na addini, jagorori na addini, sawa'un kirista da musulmi, mu jagoranci al'umma akan seta ta kamar yadda ya faɗa.
Haka.
Addini ke da wannan.
So a taƙaice kana cewa laifin mutum guda bai kamata ya shafi kowa da kowa ba.
Laifin yawan shafi kowa ba, ɗaya kenan. Na biyu kuma, ɗan hankali ya wuce, in zuciyata ta harzuka hankali ke dawo da ita.
Eh, eh. To madam.
Kada mu bari mu da ya kamata mu saita al'umma mu tunzura su.
Malam Musa Misal, kana jin laifin mutum guda ya kamata ya shafi kowa?
To, a laifin mutum guda zai shafi kowa.
Kamar laifin Tinubu ya kamata ya shafi duk.
Laifin Tinubu, domin maganan da ya ce Babachir yana cikin kwamiti da suka kawo Shettima shugaban kwamiti, wannan maganan ba gaskiya ba ne.
Eh.
Babachir yana ɗaya daga cikin mutumin da ya fito ya ce Allah ya isa da wannan zaɓen da aka yi.
Da shi da Yakubu Dogara.
Da shi da Yakubu Dogara. Domin inda Babachir yana da hannu ba zai fito midiya ya ce shi Allah ya isa da wannan abun ba, kuma a yi gyara a kan kari. Don haka zaɓen da aka yi, an yi zaɓen son zuciya. An nuna cewa wato arewa ba mu da Krista wanda musulmai suka yadda da shi, Kristan amana.
Amma baka jin wanda Tinubu bai yarda da shi ba ne ko wanda APC ba ta yarda da shi ba ne?
Wannan zancen da muke magana yanzu a arewa, zamantakewa Krista da musulmi ne.
Eh. Na'am, na'am.
Ba ma zancen Tinubu, ba ma zance ai in akwai alaka ta zamantakewa ta gaskiya. Ai daga sarkin musulmi har zuwa ƙasa, a lokacin da aka ambishi Shatima zai yi kira ya ce a'a, wannan abun da aka yi ba daidai ba ne, mutanen nan mun jima muna zama tare da su, dole ne mu ba su hakkinsu, kuma ko a musulunci akwai hakki na makwabta.
Bari in tambaye ka wani abu. Lokacin da aka yi abin al'amarin nan na Sokoto, aka shi Deborah a Sokoto, da kisan da aka yi wannan liman a Yobe, dukkan ɓangarorin sun fusata fi su lahi. Ya kake ganin irin waɗannan abubuwa? Kuma sannan in kowa ya fito yana bayyana ra'ayi game da abin da ya faru, sai ka ji hayaniyar wannan daban, ba inda za ka sami addinan nan biyu sun yarda cewa abin nan gashi ga yadda ya faru.
To, mu ɗauko daga maganan kisan Debora.
Na'am.
Kisan Debora, a malamai da dama sun tofa albarkacin bakinsu. Sarkin musulmi an kafurta shi, an mai da shi ba kowa ba.
Saboda bai goyi bayan da abin da aka yi mata ba.
Saboda bai goyi bayan abin da ya faru ba. Kuma shi ya bi zahirin gaskiya ne. Sa'annan mu kuma Kirista mun fito mun yi Allah wadai da wannan kisa. Saboda babu wanda zai ɗaukan rai sai dai shari'a. Idan aka bi ta hanyar doka, a nan ne mutum yake da hukuncin da zai ɗauki rai. Amma idan ka ɗauki hukunci a hannunka, to hukuma za ta iya ɗaukan hukunci a kanka kuma.
Gaskiya ne.
To mun yaba da wannan gefen sarkin musulmi ya yi magana. Amma an kafurta shi. Mu kuma kamar ni na fito na yi rubuce-rubuce akan irin waɗannan abubuwa ɗin. Musamman abin da aka yi na Bola Tinubu, na fito na yi press release na 19 Northern State yau weekend, na kuma rubuta har yau har gobe ana kira na yi Allah wadai da wannan.
Yanzu ka ga Malam Musa, can Sokoto ɗalibai 'yan uwanta ne aka ce suka kashe ta. Ayuba kuma wani soja ne Kirista aka ce ya kashe wannan musulmi bayan da ya bashi, ya ɗauke shi ya bashi dan lotun motar shi. So a ko ina 'yan tsirarin mutane ne suka aikata waɗannan abubuwa. Amma duk ƙasar nan ta bi ta rikici.
Eh to, abin da zaka duba, muna maganan social media.
Yawwa, social media din.
Social media da ka gani da muke da shi yanzu a ƙasar mu Najeriya, ita ce Ummul alkaba'isan ɗin duk wani abin da yake ta da fitina.
To ka yadda ita ce ta ƙara ingiza wutar rikici tsakanin musulunci.
Ta ingiza, domin ni a lokacin da ake kashe Debora, a lokacin a matsayin shugaban matasa na Kiristoci na Arewa, aka turo min hoto a take cikin minti 5.
Na kisanta da aka yi.
Na kisanta da ake yi a take minti 5 da abin da yake faruwa aka turo min. To kana tsammani a matsayinka na shugaba ka ga wani memban ka ana kashewa, wani irin doka, wani irin hukunci za ka yi, wani irin umarni za ka bayar? Amma a wannan lokacin na zauna na yi nazari, na duba, idan na ce kuma ku je ku rama ku yi wani abu, ba zai zama daidai ba. Sai na ce musu ku yi shiru, ku ji abin da ni zan iya ce muku. Muka ci gaba da communicating da wanda suke cikin Sakwato da wanda suke cikin makaranta. To abin da ya faru a Yobe, ni shugaba ne na matasa na Kiristoci, kuma ba zan taba yadda da cewa wani mutum ya je ya kashe malami haka kawai.
Kan ta yi magana kan wannan?
To idan kan ba ta yi magana ba, ni na yi magana a kai. Ina Allah wadai da wannan kisa, kuma duk waɗanda suka yi wannan abin ina kira da babban murya a gaggauta hukunta su, domin babu dalili.
To madalla.
Yanzu kamar ni ne Musa Misal, sai wani kawai musulmi ya taso ya zo min kisan gilla, yaya musulmai za su duba? Wanda suka san alaka na, wanda suka san zamantakewa na da su, za su yi Allah wadai da wannan.
To madalla. Injiniya, me za ka ce game da abubuwan da ke na yadda waɗannan kashe-kashen da mabiya wasu addinai suke yawan mabiya addinan da suka bambanta?
Na farko, kamar yadda aka faɗa tun daga farko, kuskure kuskure ne, kowa ya yi shi daidai, kuma duk wanda ya daidai a fice ya yi daidai. Kuma a ko ina ana samun wanda ke wuce gona da iri abin da ba daidai ba. Abin da sojan can yayi ba daidai ba ne, da kuma duk wanda yayi ba daidai ba aka yi masa aka yi wato aka hukunta shi ba wannan ba ne. Na biyu, tsarin musulunci bai ba mutum haƙƙi ya ɗau hukunci a karan kansa ba. Duk abin da zai faru dama shine akai doka, akai gurin shari'a ta mataki akan mutum. Amma abin da yake kawo matsalan ba wannan ba ne. Social media yana nan, amma abin da ke wannan shine wanda za su ce ku bari ku bari, ba sa cewa a bari. A lokacin da ake cewa mutane matasa, gashi dai an ce musulmi dai ba wanda ya fi sarki musulmi a wurinmu. Ya fito ya yi condemning da ake nema kuma ba ya wakilcin ba musulmi. To amma a lokacin da ake wannan, ya kamata lokacin da za su yi complain akan an ɗau doka a hannu, ya kamata kuma su yi magana akan cewa kuma a kiyayi taɓa mutuncin wasu.
Ya ma faɗa kenan.
Amerika kake zaune. Duk yadda mutum ya kai ya kawo duk yanci irin na Amerika, akwai abubuwan da in ka taba su ko a rediyo ne ko a talabijin ne za a katse sunanka, za a katse magana a cire, saboda me? Wani abu ne da ba a taba shi. To kaga a wannan gurin ya kamata a ce mu haɗu gaba ɗaya. Addinin mu da addinin su mun da tarayya akan cewa annabawan Allah suna da matsayi mafi kololuwa a gurin mu.
Na'am.
Kamar yanda ba za a ƙyale mutum kawai dan yana jin cewa don za a iya buɗe ƙofa ne ma haka kawai mutum bai ma laifi ba a ce yayi a kuma hukunta shi. Amma a lokaci guda kuma bai kamata ya zo kuma ana celebrating wanda ya yi wani abu da shi kuma ake ganin cewa wuce gona da iri ba ne.
Mu yi magana game da abin da yasa aka kashe Dubora.
Yawwa.
An yi zargin cewa ta yi batanci ga fiyayyen manzo sallallahu alaihi wasallam.
Fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam Na'am.
Yanzu ina tambayar ka matsayin malami ne.
Na'am.
Meye matsayin kashe mutum a irin wannan hali din? Kuma shi kuma Ayubi an ce ba a sani ba ko dan yana son motar malam ce ko sata zai ko menene.
Haka na'am eh.
Abin da ke son ci shin laifin da mutum ya yi har aka kashe shi ɗin nan, Da kuma yadda mutane suke mai da martani, ya kuke kallon sa?
Yau abin da ya kamata mu bambance shine tsakanin hukunci da zartar da hukunci.
Na'am.
Hukuncin abu kaza, misali yanzu mutum ya ɗau makami ya kashe ma mahaifi akan idanka.
Na'am.
In dai ba a ɓangaren kare kai ba, ya zo yana ƙwarin halaka shi, ka kare kanka, musulunci ba zai baka daman kawai dan ka san shi kana zargin shi ya kashe ma mahaifi ka je ka kashe shi ba. Abin da musulunci zai ɗau maka shine ka kama shi ko ka sanar da wanda ya kamata ya ɗau mataki a kansa, a tabbatar da hukunci, a tabbatar da laifi tukunna da shaida da komai, sana da hukunci a kansa.
Haka.
Wannan shine abin da shari'a ta bambance tsakanin hukunci da zartar da hukunci. Don haka tabbas hakika mu a musulunci babu ta'addanci, ba cin zarafi, ba tsokana da kai taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka hukuncinsa in mutum musulmi ne, ba magana ba musulmi ba tukunna, ko musulmi ne shi ya ce shi musulmi ne, yau ɗin nan a Kano ana shari'a da wanda ake zargi dan babban malami cewa ya taɓa mutunci manzon Allah, kuma abin da ake zargin za a yi masa kenan na hukunci, amma kaga ai ba afka masa akai ba.
Shi musulmi ne. Na kisa. Haka.
Da haka afkawa daban, hukunci daban.
To a gaishe ku, to nan za mu tsaya sai rana wace mu zo mu ci gaba. In mun dawo din za mu duba shin malamai Kiristoci da Musulmi da ke huɗu ba a cikin masallatai da majami'un coci-coci suna ingiza mabiya bayan su domin su tada rikici na addini a cikin Najeriya da gangan ko kuma ba sa yi. Sannan kuma ta yaya aka ɗauki maganan rikicin Musulmi aka haɗa shi da rikicin Fulani? Za a iya cewa dukkan Fulani Kiristoci ne ko dukkan su Musulmi ne? Duk sai a dakaci wannan a cikin shiri mai zuwa rana wato yan Allah ya kai mu. Yanzu kan a madadin bakin namu, wato Sheikh Bashir Adamu Aliyu da kuma Evangelist Musa Misal, tare da Nasiru Adamu El-Hikaya wakilin mana Abuja da ya aikin gayyato mana su domin a yi wannan muhawarar da su. Aliyu Mustapha Sakwata ne a Washington DC, muke fatan mun baku lami lafiya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.